Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan fili namu mai albarka da muke tattaunawa akan abubuwan da suke faruwa a watan Ramadana, wata mai albarka. Idan kuna tare da mu, za ku iya tunawa cewa a darasin da ya gabata mun tattauna akan bayani da malamai suka kawo cewa a cikin wannan wata na Ramadana ne Allah maɗaukin sarki ya fara saukar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, kuma a cikin wannan wata ne ya saukar masa da Alkur'ani mai girma, kamar yadda bayani zai zo dalla-dalla nan gaba. Yau abin da za mu fara ɗorawa a kai shine, tunda mun ce an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi a watan Ramadana, me wannan yake nuna mana? Wannan yana nuna mana muhimmancin Ramadan. Bayan darajar azumin da kimar wahayi na Alkur'ani ma ya zo ne a cikin wannan wata na Ramadana, wata mai albarka. Riwaya ta zo ingantacciya yadda Allah ya fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, kamar yadda matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, malama baiwa Allah mai ƙarancin shekaru da ilimi kuma makusanciya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Nana Aisha, Allah kara mata yadda, ta ruwaito, Ummul mu'minin kenan. Ta ce awwalu ma budi abihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawm. Abu na farko da Allah ya fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi kenan, tana nuna mana matakan fara wahayi da Allah madaukakin sarki wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko, Allah Ubangiji sai fara nuna masa wato ar-ru'ya salihah, mafarki, kyakkyawan mafarki. Na'am, duk mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi, wannan mafarki ne na gaskiya, kuma mafarki ne wanda yake tabbas ne. Ru'uyal anbiya haqqun, lalle mafarkin annabawa gaskiya ne kuma tabbas ne. Ya gani a cikin bacci. To aka ce fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqi subhi. Duk mafarkin da ya gani sai zo mai kamar budewar asubahi, kamar hasken asuba. Daga nan kuma sai Allah fara sanya masa son wato privacy, shine wato keɓanta, uzula. Thumma hubbiba ilaihi al-khala, yana so ya rinka keɓanta, ya rinka warewa. Shi yasa ya zamanto yakhlu bi ghari Hura, sai ya je yana keɓancewa a ghar Hura ko gharu Hira. Ya je yana yin bauta, ya tahannath fihi. Imam Zuhri ya ce ya tahannath yani ya ta'abbat, yana yin bauta ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala wasu adadin kwanaki. Daga nan bayan yana ganin wahayi, sai kuma daga baya aka sanya masa son ya rinka keɓancewa, ya rabu da mutane, ya daina zama cikin mutane. Sai aka nuna masa ya tafi wannan kogo na Hira, ya rinka zuwa yana yin bauta a ciki layali zawatil adad, wasu adadin kwanaki. Kuma hakan Annabi yake haɗawa, ya haɗa guzurinsa, Nana Khadija ta taimaka masa, ya kama hanya ya tafi wannan kogon Hira. Har yanzu kogon nan yana nan, gurin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga yake yin wannan ibada yana nan har yanzu. Duk wanda ya je Makka, insha Allah ta'ala zai iya kaiwa ziyara ya ga wannan gurin. Daga nan kuma idan ya gama zaman bautar, sai kuma ya koma wajen iyalansa, ya dawo wurin Khadija. Idan ya ɗanyi 'yan kwanaki, sai ya daɗa yin guzuri, ya kama hanya don ya daɗa komawa kan wannan bauta tasa. Jama'a, ina so mu lura da matakan da Ubangiji maɗaukin sarki ya bi wajen bawa Annabi wannan Alƙur'anin da yau wannan al'ummar ba ta ɗauki Ƙur'ani komai ba sai kaɗan daga cikinta. Wannan littafin, wannan Alƙur'anin da aka ce ya zama shine dustur, shine constitution na rayuwarmu gabaki ɗaya. Ka duba kafin Allah ya ba manzon Allah shi, irin shimfiɗar da aka yi masa, irin matakan da aka yi masa, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya ɗauki guzuri, ya tafi kogo, ya je ya zauna, daga shi sai Ubangijin da ya halicce shi. Ya ta'abbad, ya ta'annath al-layali zawatul adad. Amma ni da kai yau gashi nan mun same shi a buge, manya-manyan rubutu da wasali da komai, ka buɗe ka karanta ya gagare ka, musamman a watan Ramadan, watan da aka ce shaharul Qur'an, wata na Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani ya gagari musulmi. Kaga musulmi baya iya zama a watan Ramadana yana karanta Alƙur'ani. Fannas aina tazhabun? Mutane, ina muke so mu tafi ne? Mutane wasu sun kare sai karatun mujalla, karanta jarida, kallon aflam, fima-fimai, jin al'aghani, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da As-sahar, rashin yin bacci da doguwar hira da alaka da ainihin wato almu'akasat da mata, subhanallah. Ashiya allati kanat tufsidu hayatal insan, abubuwa da suke lalata rayuwar ɗan adam shine mutanen mu suke mai da hankali a kai a watan Ramadana. So yana da kyau mu fahimta ga yanda Allah madaukin sarki ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi a wannan wata mai albarka. Mala'ika ɗin nan ya zo masa kamar yadda muka yi bayani, ya umarce shi ya ce wannan karatu, ya ce bai iya karatu ba, har yadda ya gaya masa ya ce da shi ya karanta iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma wurin Nana Khadija, zuciyarsa tana rawa tana kuma raurawa, yarjufu fu'aduhu. Khadija binta Khuwailid yana cewa zammiluni zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, saboda yana jin tsoro da raurawa, ya ga abin da bai taba gani ba. Ƙur'anin nan da aka fara ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon bashi sai da ya tsorita. Shi sa Allah ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wannan alqur'anin da za mu saukar da shi akan dutse, wallahi zaka gan shi wato yana cikin khushu'i, yana tsatsagewa min khashyatillahi, saboda jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma yau ana karanta maka Qur'ani ko gezo baka yi, baka jin ma cewa magana Allah ake karanta maka. Ka fi mai da hankali idan kana jin kiɗa, ka fi mai da hankali idan kana jin waƙa, ka fi mai da hankali idan kana jin gulma, ka fi mai da hankali idan kana jin sharri, ka fi mai da hankali idan kana jin makirci. Qur'anin nan da muke gashi nan muna gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gurin Nana Khadija na zammiluni zammilu fa zammaluhu, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Shine Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. A can kuma ya ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. Duka wannan akan Alqur'ani wanda zai dawa da shi ya karantar da al'umma da shi. Suka lulluɓe shi, ya yi shiru don ya samu hutu, kuma wannan tsoron ya tafi daga gare shi. Sai kira na Khadija yake ba ta labari, ya ce wa qad khashitu ala nafsi. Jama'a, duk wani abun muna bayani ne akan abubuwan da suka faru a cikin watan Ramadan na wahayi da Allah ya fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko mun faru daga farko. Yace laqad khashitu ala nafsi ya Khadija, ina fajiye wa kaina tsoro. Sai na Khadija tace kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, kalla har abada Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba. Innaka latasilu rahima tasilu rahima wa tahmilu kalla wa tu'inu ala nawa'ib ad-dahri wa taksibu al-ma'dum. Ta sifanto ko ta irgo wasu sifofi masu muhimmanci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake aikatawa, cewa ai ina ya Muhammadu, ina baka garanti, ina da baka tabbas akan abin da kake aikatawa Allah ba zai tozartar da kai ba. Ina so mu lura da wannan magana jama'a, mu riƙe ta ka'ida ta rayuwa. Wallahi duk wanda ya riƙe Allah, Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Wallahi duk wanda ya kama Ubangiji, ya riƙe alkawarin Ubangiji, shi kuma ana yi masa alkawari kuma muna masa albishir cewa yana tattare da kulawar Ubangiji. Allahumma hafazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Ubangiji, ka ba mu kariya da abin da kake bawa bayinka na ƙwarai samun kariya. Kai manzon Allah kana ɗaukan nauyi, sannan kana bibiyar marasa, kana taimaka musu, sannan kuma dukkan wani abu na agaji da taimakon mutane kana musu, wanda baya nan kana binciken ina yake. Waɗannan abubuwa ne na ƙwarai waɗanda duk wanda yake yin su ba zai tozarta ba. So wannan abin da ka gani kada ya tsoratar da kai, kyawawan ayyukan da kake za su kuɓutar da kai. A nan abin da nake so in ce, ashe duk wanda yake so ya samu kuɓuta a rayuwarsa, ya samu yardar Ubangiji da kariya a cikin al'amuran da yake gudanar a rayuwa, to.
To ya nemi agajin Ubangiji ta hanyar aikata aiki na ƙwarai da taimakon bayan Allah da agaza musu. Don wannan abubuwan da Nana Khadija ta faɗa gabaki ɗaya, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taimakawa mutane, yana agaza wa mutane, yana kuma dukkan inda babi na taimako da agaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan yi. Saboda wannan din tace kalla la yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba. To kuma ana wannan ne dan mu koya mu kuma yi aiki da shi. To me ya faru? Shikenan ta ce da shi a wa tuqri daif, kana taimakawa bako, kana ɗaukan nauyin bako. Nauyin bako, ku duba hadda nauyin bako a ciki. Yau bako da idan mutum ya yi shi yana kinsa, da yawan mutane ba sa son bako, musamman mata. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Mace kaga tana yaƙar bakon mai gidanta. Idan an yi bako a gida ta canja abinci, ta yi mara daɗi don gobe kada ya dawo. Idan ya zo ya ci daɗi kaga gobe zai dawo, amma in ya ci lami lami ya ci mara daɗi kaga gaba zai ƙara. To haka matan wannan zamani Allah sauƙe suke. Wata ma matar cewa ta yi wa mai gidanta, ta ce ni fa ba an kawo ni nan in zo ina dafa wa ƙatti abinci ba ne. Wai ƙatti, wai baƙin da yake yi wai ƙatti. Subhanallahi alazim, ya ki baiwa Allah, ki ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na Khadija ke gaya mai sifarsa. Tukuri daif, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Annabi ce wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama baƙonsa. Ki girmama baƙo, ki mutunta baƙo, yana cikin sifar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. So ba wai za mu kawo labarin abubuwan da suka faru a cikin watan Ramadana kawai a matsayin tarihi mu wuce mu tafi. A dole sai mun ɗauki izina dan mu ma mu gyara halin mu, mu gyara ɗabi'un mu, mu mutunta kanmu, mutunta addinin mu. Ta ce kana taimakawa baƙo. Sannan kuma Nana Khadija ta tashi ta ce tashi mu tafi in kai ka wajen ainihin wato ɗan uwana. Ta kai shi wajen Waraka ibn Naufal ibn Asad ibn Abdul Uzza, ɗan gidan baffan Nana Khadija, ibn Am Khadija, ɗan gidan baffan Nana Khadija, Allah ƙara mata yadda. Mutum ne wanda yake ya zama Kirista a lokacin jahiliya. Kana mar'an tanassara fil jahiliyya. Waraka ibn Naufal a jahiliya ya zama banasari, yana ainihin kuma marubuci ne, yana da ilimi sosai, yana rubuta Linjila da yaren Ibraniyanci, abinda Allah ya hore masa ya rubuta. Dattijo ne wanda ya ma makance. Khadija ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi ta ɗauke shi ta kai shi. Ina so mu lura da wannan, ga mata ta ɗauki mijinta ta tafi da shi, ta kai shi wurin da za ta neman masa magani ya samu waraka da abin da suke zaton ko matsala ne. Ashe yana da kyau ki zama mai kyakkyawan sifa. Idan mijinki yana cikin damuwa ki taimaka masa, ki agaza masa. Cikin darasi da zamu ɗauka da ya faru a Ramadan ɗin nan, Nana Khadija a cikin kisar da aka yi na wahayi da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija ta ɗauki mai gidanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi gurin Waraka ibn Nawfal. Ba irin matan wannan zamani ba, Allah ya kiyaye, da ciwo ya same ka sai ta fara neman takarda, ko kuma in kana da kuɗi a yi ta addu'a Allah ya kashe ka dan a ci gadon ka, ko kuma in kandas kake a bushe kyamas ba ka da komai to sai a fara cewa to ke haka zaki zauna, haka zaki zauna bayi da lafiya, baki san ranar warkewansa ba, ke kuma kina cikin yarintarki da sauran kwarinki sai kin zo kin lalace, talauci ya ishe ku, kaza kaza, irin ɗabi'u marasa kyau da ake gaya wa mata. Kaga mace ta fara yakar mijinta saboda bai da lafiya, ta guje shi saboda bai da lafiya. Ku kula da wannan da kyau. Shikenan sai ta ce da shi ya kai Waraka ibn Naufal, ya kai bawan Allah, ga mai gidana nan ya zo yana cikin firgici da tsoro da damuwa, a taimaka mana, menene yake faruwa a kan shi? Shikenan shi Waraka ibn Naufal sai ke ce da shi ma za tara yabna akhi, ya kai dan uwana, me kake gani, me kake gani ya kai dan uwana? To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara bashi labarin irin duk abin da ya gani a cikin wannan yanayi. To insha Allah ta'ala za mu tsaya hutun rabin lokaci, sai mun sake dawowa kuma sai mu dora insha Allah ta'ala.